Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Shine matsalar da ya faruwa na amfani da waya, ka gane, wajen mu'amala aure. Shine laifin ba ga su masu amfani da wayan bane. Mu ɗauko tushe mu gani menene matsalar wayi da ya aka yi aka samu kai a irin wannan yanayin da cewa waya ta zamo annoba instead da zamanto abin da zai sa da zai gyara aure. Yau ga waya nan ta zamo annoba a zamantakewa na aure. A mu koma kan iyaye. Gaskiya root din shine iyaye. Yarinya ko yaro tun yana ƙarami, yana ƙarami sai a ɗauki waya, bai kai ya fara riƙe waya ba, sai a ɗauki waya sai a bashi wayan nan. Ko ba wai ƙaramar waya ba fa, a'a, babban waya Android. Yaron nan tun yana shiga nan ya shiga can, ya je ya gano abin da ba shi ba, yana koyo, yana koyo, har ta kai ga cewa ya yi ko kuma sun yi aure. So lokacin da take da wannan wayar a secondary school ko a primary school, primary sai ka ga yarinya yanzu an bata waya. To lokacin da suke ta wannan, su shiga nan, su shiga Twitter, su shiga Badoo, su shiga har blue film ake kallo a waya. Kaga yarinya sun koma sun yi group suna kallon blue film a waya. To lokacin da har ta zo ta samu ta yi aure, tana da saurayinta, watakila ba wannan saurayin ba ne lokacin da take da bata da aure shi ta aura, sai ta zo ta auri wani mutum daban, ka gane, wanda maybe iyayenta suka zaba mata, wanda suke gani shine mafi alheri a gare ta. To idan shi wannan miji nata ya tafi gurin aiki, ita mace in ta zama isolated ko kuma ta zama ita kadai, yawwa, ita kadai, sai ta tuna da da ai mun yi soyayya da wani, ka ina kowa ne yanzu.
Ita kaɗai, ita kaɗai ta kenan.
Kawai sai ta ɗauki wayanta, sai ta searching ɗin sunan shi. Da ta yi searching ɗin sunan sa ya fito, shikenan sai ta fara ɗorawa, sai ta fara mu'amala da shi. To idan aka samu akasi, mijinta ya zo ya ga tana waya ko kuma tana mu'amala da wani ta wannan harkar sadarwa, sai ka ga ya fusata. Don kishi ne da shi, dole ya fusata. Kankace me, cikin fushi aure ya mutu.
Zo mu zauna, zo